Sai ce to ai na tambayi.
Kallon mu za su ji suna da kuma ɗan takaitaccen tarihi.
Ita ma hajiya na.
Eh, sunana Alhaji Dan Ma'azu Ladin Makoli, mai sai da gyada, ciyaman na masu gyada da wake da masara. Da Ladin Makoli, eh.
Me za a ce dangane da
Kasuwanci dai da muke ci a yanzu, kaya ina hawa, ina sauka, ina hawa, amma dai a yanzu ya hau, domin yanzu ana sai da kamar buhu rogo 70,000, babban buhu. Ana sai da dawa 85,000, babban buhu. Ana sai da gero 90,000 a wannan lokaci, a yau Lahadin Makole kenan.
Kama a kasuwan nan da ake hada-hadar hatsi ta Lahadin Makole, me da ta kunsa?
Eh, akwai hatsi, akwai gero, akwai dawa, akwai masara, akwai wake fari, akwai waken suya, sannan akwai kalwa. Kayan amfanin gona dai ba wadda babu a nan Ladin Makole.
To ya za a ɗan bayyana mana kamar kafuwar kasuwancin hada-hadar hatsi a wannan kasuwa?
Eh, to yanzu a hada-hadar hatsi yanzu daidai yanzu ake yi, ana kawowa da gurare da dama. Mu nan ba noma muke ba, sowa muke da kasuwoyi guri-guri zuwa ƙasar Zaria, ƙasar Taraba, ƙasar Bauchi, ƙasar Gombe. Daga nan muke so mu kawo wannan kasuwoyi. Mu wanda muke noma a nan ɗan kaɗan muke noma, bai wuce wadda za mu ci ba.
To kamar a ɓangaren shigo da kayan, akwai wata matsala da kuke fuskanta?
Eh, matsala dai ta mota ce.
Eh, kamar ya ke?
Ita mota, wani lokacin muka je su ne mana ƙarin kuɗin mota, sakamakon in gas ya tahi za su ƙara kuɗin mota, in ya sauka kuma za su rage. Kamar daga Taraba, Gombe zuwa Bauchi zuwa Nasarawa zuwa Neja, kowanne guri akwai mutanen mu zuwa so kaya su kawo nan kasuwar Ladin Makole.
Kamar ya za a kwatanta hada-hadar shi siyan kayan, tunda kun ce kuna kawo shi ne daga wurare ƙasa-ƙasa da mutanen da suke siya?
Eh. Mutane suke saya, wasu suke saya, wasu suna zuwa daga cikin birni, tunda wannan kasuwa ce ta gefen birni. Wasu suna zuwa da Katsina ma su saya zuwa kasuwoyi, wasu daga cikin birni, wasu daga ƙauyukan cikin birni suke zuwa nan su saya. Sakamakon kwanon mu babban kwano ne, ba irin kwanon cikin birni ba ne. Shi sa yawanci masaya kayan mu yan cikin birni ne, zo sara a nan su ma je can siya.
Wato akwai inganci kenan wajen awon?
Eh, akwai fikon kwano. In muka kwanon mu kwano 33 shine kwano da nau 40. Yauwa.
Kamar yanzu yadda ake hada-hada a kasuwa, ya za a kwatanta yanayin yawan abubuwan da ake siyarwa a rana?
Eh. Eh, kada kada dai yanzu kayan nan ko ina ko ina kaya ya bunƙasa, ana gashi nan ko ina. In kun duba ko ina gashi nan, ga rogo nan, ga 'yan ɗaya nan, ga 'yan masara, duk ana ta hada hada dai ta kuɗi, ga ta nan ta kasuwanci da ake yi. Eh.
Tana ci ne ta sati ko kullum ma?
Duk sati take ci.
Shi yasa ta ci wannan sunan kenan.
Eh.
To ya aka yi ta samu tarihi?
Na tarihinta, ita wannan kasuwa ta Ladin Makoli da tsohuwar kasuwa ce, tana wancan tsallake, sai ta dawo nan. Wanda ya kafa ta kuma sunansa Makole, wadda asalin ya kafa ta Makole sunanta, amma mu ma mu sani ba. Mun sai masa Makole a shine ya kafa ta, shi yasa ake kiranta Ladin Makole da sunanta kenan.
Ta kai shekara nawa?
Wannan da muke ciki yanzu?
A asalin kasuwa.
Asalin kasuwar, eh, kasuwar za ta kai kamar shekara 60 da dan wani abu, wai a yadda suka gaya mana, domin mu sani ba, domin shekara 60 waya mu bai kai ba, amma dai da kafa ta zai kai shekara 60 ko 70.
Kai baba, ta ya aka yi ka tsinci kanka a wannan sana'a?
Eh?
Ta ya ka tsinci kanka a wannan sana'a?
Ni wannan sana'a na gaje ta ne ga babana.
Mu na ƙungiyar mu da muke yi, mu ne shugabannin ƙungiyar. Muna zuwa muna karɓar kuɗi a gurin direba in ya kawo, maimakon shi ne receipt, kamar yadda gwamnati za ta ba da receipt, haka za mu cire kuɗi mu ba mu yanki receipt. In muka yanki receipt, shine wannan kuɗi muke tarawa muke ajiye shi. In muka ajiye wani kuɗi, abin da muke yi da su, wadda wani abu ya kama, za mu cire kuɗi a ƙungiyance mu bayi kuɗin buƙata haka. Kuma bayan sati 2 ko 3 za mu kira makaranta ƙur'ani su karanta ƙur'ani, mu so rago mu yanka domin Allah ya ɗauka kasuwanmu, Allah ya kare 'yan kasuwanmu.
Kamar ka kai tsawon shekara nawa kana shugabancin?
Ni wannan shugabancin kasuwa, akalla na kai shekara kamar 12.
To a tsawon lokacin shekarun nan da ka faɗa da ka ɗauka kana jagoranci, wanne irin ci gaba ko nasara ka
Eh. Eh, an samu ci gaba, domin ci gaban da aka samu kuma an yi a cire ni ma aka ce ni ya dace a bari. Kisan dokar Najeriya ya kara 8, amma tun da ba da laifi ba, kuma wasu kuɗi da suke shigowa wadda ni nake samu nake sa a juna ba, aka ce ya dace ni za a bari, ni ne zan ci gaba da shugabanci. Ko da mutum an ba shi shugabancin, na ce a bashi, an bashi, to in an zo shari'a kuma ni zan yi ta, kuma ta yiwu ta yiwu.
Wannan kasuwa ta wani gudunmawa take bayarwa musamman a ɓangaren gwamnati?
Eh. Eh, gwamnati, duk abin da a gwamnati, a kin san gwamnati ta zama ta yin siyasa, haka ne ko? In dai siyasa da mu ga za ta dace, ita za mu yi ƙungiyar mu mu kai ta ƙarfinta ga siyasa, tunda azum ya zama siyasa ba irin da ba ne, ko ba gaskiya ba? Domin baka yi ga siyasar ba, har ka ba ta tafi daidai ba.
Shin janye tallafin fetur ya shafi?
Ya shafe mu da gaske. Tallafin fetur ya shafe mu, domin shafar kwa da ita namu, duk inda muka je za mu hau mota yanzu, in za mu je kamar Taraba, da muna biya kamar 7,000, amma yanzu 15,000 ne maimakon 7,000. In za mu je Bauchi, 2,000 ne, amma yanzu ya koma 5,000. Saboda haka sakamakon sanya tallafi, duk inda za mu je yanzu ya ninka kuɗin motar da muke biya da.
Yaya kuke yi wajen ganin kun ɗan sauƙaƙa?
Eh?
Akwai wani hanya da
Ba hanyar da muke bi illa iyaka tun da ba motoci da mu ba, a dole ne abin da doka direba ce za mu bashi, in yi mana sauƙi mu ɗauka, in bai mana ba, ba za mu ɗauka wannan.
Ciniki ake?
Ciniki da mai mota ba, ciniki ake da mai mota. In ana biya kaza, an ya ga mai mana sauƙi, in bai mana sauƙi ba, za mu haƙura mu bashi kuɗinsa.
Ita wannan kasuwa ta ku, akwai wani tartibin ƙalubale da take fuskanta?
Kamar na me kenan?
Kamar na yanayin da kuke hada-hada, shin wani lokacin za ku ga akwai wani ƙalubale da a ce mahukunta za su kawo muku ɗauki za ku ji daɗi?
Eh.
To shin akwai shi a wannan kasuwa?
Mu nan kasuwa da yake gani, ba abin da muke fuskanta na ƙalubale na rigima ko nono faɗa ko nono barayi. Allah ya kare mu.
To wani tallafi kuke buƙata?
Na?
Kuna buƙatar wani tallafi?
Muna neman tallafi na gwamnati ma.
To kamar me?
Yawwa, ta tallafa mana, ta zo ta gyara mana kasuwar mu ta zama ta zamani. Kin ga duk yayi ce gata, haka ne ko? Ta zo su ta zama kasuwa irin ta zamani a ko'ina, inda kasuwa ma ta da bunƙasa, za mu dinga sauke kaya tirela tirela, kuma har gobe muna saukewa.
To menene saƙonka ga al'umma, musamman 'yan uwa masu hada-hada kasuwanci?
Ni zaƙona da su masu wannan, a saƙona da su, daga mu wannan saƙona da su, kowa mu zauna lafiya, mu zauna lafiya da kowa da kowa. Dama wannan kasuwa ba a faɗa, ba a faɗa a wannan kasuwa.
To a ƙarshe, kana da wani kira ga mahukunta?
Eh, muna kira da mahukunta, mu dai su zo su samu su gyara mana kasuwan nan tamu ta zama zamani. Allah ya ɗaukaka ta kamar yadda muke addu'a Allah ya ɗaukaka ta, muke saya muke sayarwa. Allah ya kare mu Da dukkan sharrin wani mutum a wannan kasuwa. Haka muke son kasuwa. Allah ya hukuma ta shigo ta taimaka mana domin kasuwarmu ta ci gaba, ta zama ta zamani.
Yanzu misali, duk Lahadi dama kasuwa take ci?
Duk Lahadi take ci.
To tun safe ne har dare ko kuma iya
Tun safe har abin da ya kai 12n dare, in an zo akwai mutane a kasuwan nan.
Akwai fitilu ne da suke haska ko kuma kowa yana amfani?
A'a. Kowa yana amfani da cocilan ne. Fitilu sai ka fita gefen hanya, amma a cikin kasuwa ba wuta.
To hakan baya haifar muku da rashin
Tsaro? Ba abin da yake samu. Madalla.
Salamu alaikum, ni sunana Alhaji Yaro Gano, Dawakin Kudu Local Government, Kano State. To mu dai a taƙaice mu 'yan kasuwa ne, mu na kasuwar Lahadi Makole. Kuma kasuwancin mu fatake ne, muna zuwa jihohi na kusa da mu, wasu ma ba kusa da mu ba, muna zuwa na arewacin Najeriya muna siyo kaya.
Za ku ce game da yanayin zirga-zirgar ku wajen shigo da kaya?
Abin da yake damun farko rashin tsaro. Wannan shi fi damun, sai matsalar hanya. Ko a yanzu akwai mota ta taso daga Mubi, kamata yi tun jiya ma ta iya zuwa. Ma sakamakon rashin hanya har yau mota bata iso ba, ko za ta zo sai da safe. Da haka kayan wani lokacin muna so ya baya cin kasuwa.
Matsalar rashin hanya kenan.
Matsalar da matsalar rashin hanya tana haifar da kayayyaki zuwa ya ci kasuwa a sai da kan lokaci. Kamar yanayin ma da zai gabata nan gaba, irin ɗanyar gyaɗan nan ka ɗoro a mota, mota ta zo bata zo da wuri ba, tana iya lalacewa. Saboda akwai sabon kayan da zai fito, ko sabuwar gyaɗa ko sabuwar masara, duk wanda ka ɗoro mota ta yi delay bata zo da wuri ba saboda matsalar rashin kyan hanya, kayan yana zama asara.
A ɓangaren matsalar man fetur, tunda kuna zirga-zirga ya
Matsalar man fetur, gun da muke biya 5,000 ya zama 12,000 yanzu, wani gun ma 15. Kuma to kin ga dole duk abin da ka kashe za ka ɗora expense ɗin kayanka. Gun da ake biyan mota buhu 3,000 yanzu ya koma 6,000 sakamakon tsadar gas.
To misali yanzu kenan ya hakan na da alaƙa da tashin farashin kayayyaki?
To tashin farashin kaya shi wannan abu ne da Allah ya kawo na zamani, ya zama canji kusan ko ina ne wannan tsadar.
Bai da alaƙa kenan da tsadar
Akwai ƙarin kuɗin man nan a ciki a tsadar, saboda kin ga ko ɓangaren transport ai ya taimaka. Za ka biya abu 3,000, yanzu za ka biya 6,000 ko 8,000. Za a kai ka a 3,000 kuɗin mota, kamar mota mai shan fetur, yanzu zai zama a 15,000 za a kai ka. To wannan, kin ga duk wannan abun da ka kashe akan kaya za ka ɗora. Kaya dole zai ƙara kuɗi, zai yi tsada.
Menene fatan ku?
Mu fatan mu, muna roƙon gwamnati ta sassauta, sannan ta kula da Allah da ya ɗora mata haƙƙin mu a kansu, su kula da dukiyoyinmu da rayukanmu. Na farko a tabbatar da tsaro a ƙasa, kuma a inganta mana hanyoyin da muke zirga-zirga a kai. Mu hukuma ta yi mana wa'annan, mu an taimake mu. A inganta tsaro, a samar mana da hanya. Ma babu gun da za ka zo yanzu ka ce za ka tafiya mai nisa da hanya, babu. Ko ina ka tafi ramuka sun yawa.
Kana da wani kira ga 'yan uwanka masu
Muna kira da mutane yan uwan masu fatauci, duk wanda mutum yake tafiya dare ka haƙura da tafiya. Da can tafiyar dare yanzu a ce ana kwana ana tafiya, mutum ya haƙura da ita. Ka haƙura, duk wanda ka ga 8 zuwa 9, 10 taimaka ku nemi guri. Kawai ku yi zango ku haƙura ku kwanta. Gobe sai ku ɗora. Saboda abin ya canza, babu tsaro. Wani titin ma in ka bi 9 ma dare ya yi, za ga ba za ka sami yadda kake so. An ya samu ko daga Jalingo ba mu kai mutum biyu ba, takwas da wani abu ma ɓarayi sun tare mu. Kuɗi ne a gun mutane, wasu kuɗin su cash ne, wasu kuma kuɗin su yana lamba ne. To wanda aka samu cash a gunsu za a karɓi. Sannan kuma dole mu mun tafi da cash, saboda wani garin da za ka je ba su da banki ba. In ka zo kasuwar nan tamu nan da lamba, wani ba zai sayar ma da kaya ba nan kasuwar. Kin ga kusa da birni ce, kasuwar birni ce nan. Minti 30 daga cikin Kano ma ka zo nan. Amma in ka zo nan da lamba wani ba zai karɓa ba. To su kuma can da za ka ci kilomita 100 ba ga banki ba, ba mai karɓar lamba sai ƙalla.
Ɗaya ne za su karɓi lamba, in kuma za a karɓi lamba yan ƙara ma kuɗi. Haka dole ne ake neman cash. Assalamu alaikum.